ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah muke roƙonsa da sunayensa kyawawa da sifofinsa mafi ɗaukaka ya karɓi wannan ibada da muka gudanar na sallar maghrib, ya sanya shi fi mizani hasanatina yawma nalqahu fi yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. A yau Lahadi 28 ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 2 ga watan 1 shekara ta 2022 bayan miladin Masihi alaihi wa ala jami'il anbiya'i afdalus salati wa atammu taslim. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi, Sharhul Qawaid al-Hisani fi Tafsir al-Qur'an al-Karim, wanda babban malamin nan a Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'di ya wallafa. Muna na cikin ka'ida ta 32. Mun tsaya a ƙarshen maganar mu'allif da ya mana bayani akan da kawo amsiloli akan wannan ka'ida ta 32 da take cewa idza amara Allahu bi shay'in kana nahiyan an diddi, wa idza naha an shay'in kana amiran bi diddi, wa idza athna ala nafsihi aw ala awliyaihi wa asfiyaihi bi nafyi shay'in min an-naqa'is kana dhalika isbatan lil kamal. Mun gama ardun bayanansa da amsaloli da ya kawo. Za mu tashi akan ta'liqin da Sheikh Al-Uthaymin yayi akan wannan ka'idar. Yana cewa rahimahullah wa rahimallahu al-mu'allifa rahmatan wasi'a. المؤلف رحمه الله يقول في هذه القاعدة، ce malam mai wannan littafin Allah ya ji kansa yana cewa a ƙarƙashin wannan ƙa'idar, inna Allah idza amara bi shay'i kana nahyan an dhalika shay'i alladhi abbara anhu bi dhiddihi. Ina jin a darasin da ya gabata mun karanta wayanci amsalolin a gurguje muka wuce ko? Muka ce muka dawo gida inda lokaci sai mu ɗanyi amsaloli a kansa, sai mu shiga wannan tarihin Sheikh Usaimin. Haka ne arama? Na. Tayyib. Daga inda yake cewa kadhalika idza nafa Allahu an kitabihi ar-rayb. Mun ce duk wannan nau'i ne na juz'i sani, inda yake cewa idza asna ala nafsihi aw ala awliyaihi wa asfiyaihi bi nafi shay'in min an-naqa'is. Anan ayoyi da suke zuwa suke kore shakka ko kore naqas ga Alqur'ani mai girma, idan suka zo da irin wannan ayoyi da suka zo kamar suna tabbatar da ne kishiyarsa ne, ma'ana tabbatar da kamala na gaskiyan wannan littafin. Allah na cewa alif lam mim ko zalikal kitabu la raiba fihi. Kaga da Allah ya ce zalikal kitabu, Wannan littafi la raiba fihi, babu shakka ko tantama cikinsa. Ana ganewa? Kenan anan kore shakka ne da tuhuma zuwa ga Qur'ani mai girma yana tabbatar da cewa Alƙur'ani littafi ne mai cike da gaskiya, kamar yadda yake ce alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Yake ce tanzilul kitabi, saukakken littafi wanda babu ne, littafi ne saukakke babu kwankwanto cikinsa. Wannan tun nafi da yake kore wannan shakka da tsarkake saha na Alƙur'ani mai girma yana nuna girma na Alƙur'ani mai girma. Da ya ce kuma wal ikhtilafa wa shak wal ikhbar bi khilaf al waqi'. Idan Allah ya kore shakka rai daga Alƙur'ani mai girma, ko ya kore cewa Alƙur'ani littafi ne wanda babu wani mai saɓani a cikinsa, littafi ne mutashabihan fil alfaz, mutashabihan aidan fil ma'ani, amma babu cin karo, babu ta'arud da juna. Kaga yana ƙara nuna ne tabbatar da kamala na littafin, kamar yadda Allah yake ce afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min 'indi ghayri Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Kamar yadda yake ce kuma innal ladina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna 'alaina afaman yulqa fi an-nari khayrun am man ya'ti aminan yawm al-qiyamah i'malu ma shi'tum innahu bas innal ladina kafaru bidh-dhikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz. Shine mahallu shahid anan, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Yace littafi ne wanda la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi, barna baya zuwa gaba gare shi ko bayansa, ma'ana babu wanda ya isa shigo da wani abu na barna cikin Qur'ani face Qur'ani ya nuna kuskurensa, ya nuna wautan wannan. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilu, saukakken littafi ne min hakimin hamidin, daga mai cikakken hikima abin yabo subhana. Duk wannan kaga ana tsarkake Alqur'ani ne daga mai naqas da aib. Tsarkake Qur'ani da aka yi wannan na nuna ne kamala na Alqur'ani mai girma, kuma yana nuna cewa littafi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kana dhalika likamali dalalatihi ala al-yaqin. Wannan na nuna cewa littafi ne tabbatacce da aka ce nafallahu an kitabihi ar-raiba. Kaga kana dhalika ne likamali dalalatihi ala al-yaqin fi jami' al-matalib wa ihtimalihi ala al-ahkam. Kuma yana nuna yadda littafin Alqur'ani ya ƙunshi hukunce-hukunce daban-daban. Wal intizam at-tam was-sidq al-kamil. Wal intizam at-tam kuma littafi ne mai cikakken tsari. Was-sidq al-kamil hakanan da littafi ne na gaskiya, cikakken gaskiya. Ila ghairi zalika min sifati kitabi. Wa kadhalika idza nafa'a rasulihi al-kadhiba, idan Allah ya tsarkake manzonsa yace Annabi Muhammad ba makaryaci bane, kenan yana nuna Annabi Muhammad ya kai kololuwa wajen mai gaskiya, kamar yadda su kansu al'ummarsa sun tabbatar da haka, sun tabbatar cewa babu wanda ya kai su gaskiya, ko Annabi Muhammad bai taɓa ƙarya ba a rayuwarsa, ba su taɓa kama shi da ƙarya ba. Da sun kama shi da ƙarya, da sun samu damar kushe shi da rushe da wanda ya zo da shi. Shi yasa lokacin da ya tattaro su, ya kirayi danginsa na kusa, ya kirayi kuma Qurayshawa gaba ɗaya, duk suka tattaru a wajen dutsen Safa, yake ce masu, idan da zan ce muku a bayan dutsen nan ga tawaga, ga wani Jama'a ko ga dawakai nan sun taho za su zo su yaƙe ku a cikin garin ku, shin za ku yarda da magana? Suka ce ba mu taɓa kamun ka da ƙarya ba, taɓa jin kama jarrabna alaika kadiban, ba ka taɓa mana ƙarya ba. Don haka ba zai yiwu kuma yau ka tara maka mana ƙarya. Sun yarda cewa abin da zai faɗi na gaskiya ne. Sai ce musu fa inni ne nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid, lalle ni ne gargaɗi ne gare ku, ina tsoratar da ku cewa tsoratarwa ga wuta wanda bayna yaday azabin shadid. Da ya musu wannan da'awa ya nuna cewa shi annabin Allah ne. Abu Lahab shine wanda ya buɗe baki ya ce tabban laka, amma kowa ya yi shiru a ce tabban laka alihada jama'tana, don wannan ka kiraye mu ka zo ka tara mu a wannan waje, ka ce wai kana mana gargaɗi da shigan wuta ko da wata azaba mai tsanani don mu yadda cewa kai annabi ne. Ce ba za su taɓa gaskata shi akan wannan abin da ya faɗi ba. Allah ya saukar da aya wanda ta zama ana karanta ta ila qiyamis sa'a, yana nuna bala'in da ya sauka akan Abu Lahab. Da haka lokacin da Allah ya kore ƙarya daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yana tabbatar da cikakken mai gaskiyarsa. Hakan duk ayoyi da za su zo su kore cewa manzon Allah bai taɓa ƙirƙiran wani, kenan yana nuna cewa abin da manzon Allah ke faɗi Allah ne masa ne ya yi masa wahayi. Kamar da Allah yake ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin wa la qata'na minhu al-watin. Sannan fa ba minkum min ahadin anhu hajizi. Walau taqawwala, at-taqawwul shine kirkiran ƙarya tare da cijewa da daurewa. Ai ka taqawwul ala wazni me tafa'ul, yana nuna tsananin juriya da jara'a, ce jara'a na wanda zai cije ga ƙarya, baƙar ƙarya, amma ka zai danne ya cije sai ya yi ƙarya. Shi ne taƙawul, ƙirƙiri abu wanda ba a san shi ba, ba a taɓa yinsa ba, ba a gan shi ba, bai faru ba, ka yi ƙoƙarin sauwara shi a rigar da ya faru kuma ka jajirce ka jara'a kai. Shi ake ce masa mai attaqawul. To da Annabi Muhammad ya yi taqawul akan mu, ya ƙirƙiri ƙarya kawai ya faɗi, ya danne ya cije ƙarya. Allah ya ce ga Allah ya tona masa asiri. Shine Allah ya ce la akhadna minhu bil yamin, da mun damƙe shi da ƙarfi ko da daman mun ji Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma laqata'na minhu alwatin, da kuma mun yanyanke jijiyar wuyarsa wa wanda suke da zarar an yanke kaga ma'ana dai kinaya ne an ihlak, kinaya ne an halakar da manzon Allah halakarwa mai tsanani da ce zai haka. Wanda bai yi wa ƙarya a jahiliya ba sai a Islam zai ƙarya. Wahayi aka yi masa, kuma dukkan sun tabbatar da gaskiyarsa kamar da suka faɗi. Kamar yadda Abu Sufyan shi kansa lokacin da ya je sarkin Kisra ya kiraye shi, yana tambayarsa, wai Kaisar Rum, yana tambayarsa akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Cikin sufofi sai ce shin ya taɓa muku ƙarya? Sai ba mu taɓa samunsa ko kamunsa da ƙarya ba tun da yake. Da haka maƙiyarsa su ma sun tabbatar da cewa ne sadiqun ne, shi yasa suke masa laƙabi da ne sadiqul amin. Wal junun, haka ne ayoyi da suke kore hauka ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ga suna tabbatar da cikakken ne lafiya. Kamar inda cikin suratul Qalam Allah yana cewa ne ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun.
Dangane da ni'imar Ubangijinka, kai ba za ka taɓa zama mahaukaci ba. Ma'ana Annabi Muhammad ba mahaukaci ba ne. Nan in ba ku manta, bi majnunin a nan ya zo nakira, sannan kuma an samu ziyadatu harful jar, shine bi. Idan suna ya zo nakira a siyaƙi na nafi, yana fa'itar da ne istighraq ghaliban. Sannan idan aka samu ziyadatu harful jar kamar min ko ba, to yana nuna bi nassan ne, ma'ana wannan aya ko maganar nassi ne wajen istighraq, cewa Annabi Muhammad wata alama ko wani ciwo ko min kankantarsa wanda yake da alaƙa da hauka bai taɓa samun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar da suke ne rayawa cewa yana da ciwon farfadiya ko yana da ciwo na hauka. Duk wannan bai taɓa samun manzon Allah ba. Ba taɓa yin wani mai lafiya irin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajen hankali da kuma lafiya na ciki, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa shi'r, haka nan idan Allah ya kore cewa ba mawaki ba ne, yana ƙara tabbatar da kamala na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya kore wa littafin sai ya kore manzo Allah ya ce ma huwa bi qawli sha'ir qalilan ne ma tu'minu ko wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun. Kaga wannan na nuna cewa cikan kamala na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya kuma cewa walau allama wama 'allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi la in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Wama 'allamnahu ash-shi'ra, ba mu koyar da shi ko mu sanar da shi waƙe ba, sallallahu alaihi wasallam. Saboda wani lokacin sun rasa me za su ce, ku daina sauraron sa, waƙe mawaƙi ne. Wani lokacin su ce ai mahaukaci ne, wani lokacin su ce masa boka ne. Sai Allah ya kore masa dukkan wannan daga gare shi. Wani wajen su ce a ai zuwa yake ana koya masa, akwai kiristan da ke koya masa. Duk sai Allah ya wanke Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yana cewa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idhan lartaba al-mubtilun wama kunta tatlu min qabli. Kafin aikowarka da risala, sako ko a aiko maka da annabci, ba a taɓa samu inda aka ganka kana karanta littafi ba, sallallahu alaihi wasallam. Balle a ce dama mutum ne mai yawan karanta littattafai, kila cikin yawan karantawarsa littattafai shi yasa ya kware ya goge wajen magana, har ya ɗauko wani tunani, wata tunani, ya ɗauko wani tunanin da ya zo ne ya yaɗa wa al'umma. To ba a taɓa sanin sai yana karanta littattafai ba. Wala takhutuhu bi yamini, kuma ba a san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana rubuta rubutun wani littafi kafin a aiko masa da annabci, balle ma har ya sa mabarnata su samu damar yin shakku da tusa shubuha a cikin risalar sallallahu alaihi wasallam. Ashe hana shi rubutu da Allah bai bashi dama yana rubuce-rubuce ba kafin annabci, da kuma rashin bashi imkaniyar bin littattafan da suka gabata yana karantawa, Allah ya sani cikin hikimarsa sirri ne na tsarkake a risala da annabci ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ba haka makiya da sun samu damar ne suka mai ƙarfi ga saƙon da Annabi Muhammad ya zo da shi. Kawo waɗannan abubuwan da aka yi, kana zalika li ajli isbati kamali sidq. Wannan ana son lokacin da idza nafa'a rasulihi al-kadhib, kaga kana min isbatan li kamali sidq. Sannan da aka ce taqawul, nafa'an anhu taqawula, kaga annahu kana min isbatan bi annahu la yantiqu min 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Baya faɗin son zuciyarsa, kawai abin da yake faɗi, sai baya faɗin komai sai abin da aka yi masa na wahayi.
Wa li kamali aqlihi wa li zawali kulli ma yaqdahu fi kamali nubuwwatihi wa risalatihi. Wannan kuma na ƙara nuna mana cikin hankalin manzon Allah, tunda an kore masa sifar ne aljunun, sannan aka kore masa sifatun ne as-sihr, cewa ba mai harkan bokanci ba ne ko tsubbu. Wannan na ƙara tabbatar da kamalan nubuwa manzo sallallahu alaihi wasallam, wali zawali kulli ma yaqdah, domin gusar da dukkan abin da zai kawo batanci da suka fi kamali nubuwatihi, wajen cikan annabcinsa, wa risalati. Fa tafaqqan li hadhihi alqa'ida, mala ya ce ka lura da wannan ka'ida mai matuƙar fa'ida, fi kulli ma yamurru alayka min al-ayati al-qur'aniyya fi hadhihi al-umur wa ghayriha tanal khayran kaseeran, wallahu a'lam. Shine Sheikh Usaimin sai ya ce al-mu'allif rahimahullah yaqulu fi hadhihi al-qa'ida inna Allah idha amara bi-shay, idan Allah ya umarni da wani abu a cikin al-Qur'ani, kana nahyan an tarki dhalika ash-shay'i alladhi 'abbara anhu bi dhiddi, kamar yayi hani daga barin abin da aka abbara kishiyarsa, ma'ana ya hani ne da in yayi umarni akan wani abu, to kamar yana hani ne da ni kishiyarsa. Wa idza naha an shay'in kana amran bi tarki dhalika shay, idan kuma ya ce kar ayi kaza, kana amran bi tarki dhalika shay, kamar yayi umarni ne da cewa ne a bar wannan abu. Wa hadhihi alqa'ida, mala ya ce wannan ka'idar kamar da muke bayani a farkon darasi, shine ta'liqin da mala ya ce laysat ala umumiha inda tatabbu, ba wai bai dai ba ne, akwai inda za a umarni baya kuma nufin cewa an yi hani da kishiyar wannan abu kai tsaye, sai dai zama wani abu wanda yake ne min lawazimi, an gane, kamar da muka buga misali a darasin da ya gabata. Haka nan za a iya yin umarni da abu amma ba kuma hani ba ne da kishiyarsa. Fa inna tarka almustahabbat wal mandubat la yastalzimu an yaqa al-insan fi an-nahy. Misali, a inda idan aka ce kar ka yi kaza, wannan abin da aka hana ka ɗin nan aka kalli doronsa ba haramun ba ne, mustahabbi ne barinsa saboda wani illa da yake shi, ko abu ne wanda aka so. To wannan baya nufin cewa idan ka afka an yaqa al-insan fi nahi, cewa idan mutum yayi ya fada cikin mai hani na haram. ولهذا لا نقول, don haka ne ma da ya ce ba za mu ce ba inna tarkal mustahabbi makruhun, cewa barin mustahabbi ya zama makruh. Wa tarkul mustahab fal makruh shay'un, dan shi makruh shay'un ne, wa tarkul mustahabbi ne shay'un akhar. Makruh shine ne, ma huwa al makruh? Ya ma huwa al makruh inda al usuliyyin? Ta'rif basit na al makruh.
ما يثاب على تركه.
المكروه ما يثاب على تركه
ما يثاب ولا يعاقب على فعله.
ولا يعاقب على فعله. Wannan ana ce masa ne makruh. Jami. Wa tarkul mustahab shay'un akhar. Barin mustahab shi wani abu ne, kamar yadda muka yi bayanin buga misali da batun kamewa daga zina ko umarni da yin aure. An gane, baya nufin kuma da aka ce a yi aure, kaga an ba da umarni wa an kiful ayama minkum, wannan bai nufin cewa kuma rashin yin hau aure ne haramun, ko ba haka ba ne? Mun buga wannan misali a darasin da ya gabata, saboda shi aure yana da ne matakai. Akwai wanda aure kan zama wajibi a kansa, akwai wanda yake zama mustahabi. Muka buga misali da cewa shi aure, umarni da aka yi a yi aure, Manufarsa shine a mutum ya ne katange kansa. Idan ya zama mutum ya san zai iya katange kansa daga fada wa zina ta hanyar azumi, ta hanyar rufe ganinsa da nisantar wuraren da za su dinga sanya shi sha'awa, wannan ba wajibi ba ne sai ya aure a rayuwarsa, ba tilas ba ne. In ya so ya yi, in ya ga dama ya zauna haka, ya tafi abinsa haka ne. Koko akwai malamai da dama, mun buga misali darasi da ya gabata, waɗanda suka rasu ba tare da sun yi aure ba, kawai suna ta hidimar ilimi. Na'am, idza kana al-amru wajiban kana tarkuhu haraman. Kajin da yake kasance wannan ka'ida, wato idan ya zamana umarnin, duk inda umarni ya zo a Qur'ani wanda ya zama tilas ne ka aikata wannan abu, in ba ka aikata shi ba ka yi sako mai girma, ka saba wa Allah, to kishiyarsa wajibi ne ka bari. Ana fahimta? Misali, inda Allah ke cewa allazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'a dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Kaga wannan idan aka kira sallan juma'a, lokacin da limai a kan minbari, daga wannan lokacin wannan wujuban ne in ka ji kiran sallah ka ne ka waiwa ka hanzarta zuwa masallaci. Idan ka ƙi yin sallar juma'a a nan da gangan, ka yi ne, ka gane wujuban barin yin sallar juma'a ne haramun. Amma can gaba sai ce fa idza qudiyatis salatu, in kuka gama sallah, me zai me ce? Fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah wadhkurullaha kathira. To shikenan, ka gama sallar juma'a sai kai zaman ka masallaci ko ka kwanta, har ma aka zo aka yi la'asar kana na a masallacin har yamma. Kin fitar ka je ka nemi arziki, tunda Allah ya ce idan aka gama sallah to fantashiru fil ard, ku watsu a cikin me? A cikin doron ƙasa. Wa bitagu min fadlillah, ku je ku nemi falalar Allah, arzikin Allah. Sannan wazkurullaha kaseeran, ku ambaci Allah da yawa. To shikenan, kai sai ka ki fita ka je ka nemi arziki, kai haram kun saboda me? Saboda shi amrun a nan ba yana fa'idantar da wujubin ba ne, sabanin amrin farko. Amru na farko wajibi ne, amma umarni wannan na biyu mustahabbi ne, an so, an fi so idan ka gama ibada to ka je ka nemi arziki. Amma sai kai kwanciyar haka, babu wani matsala. To shine ma da yake sai ƙara mana ɗin tawdihin da ma da yake sai mana ke cewa ba wai ka'idan nan da aka faɗi ba ko da yaushe ba ne haka. Idan aka ce kai kaza ya zama tilas ka bar kishiyar abu. A'a, akwai inda zai iya zuwa abin nan ba dole ba ne sai ka bar shi, in ka ga dama ma za ka iya yi. Gashi an umarce ka da kaza, kuma za ka iya yin kishiyar abu. Ana ganewa? Shine sai ba mu ka'idan da za mu gane, ko da za mu gane shine idan umarnin ya zama umarni ne na wujub, inda ayoyi suka zo suna umarni wujuban, to kishiyarsu ne haramun ne yin kishiyar abu. Haka nan idan hani ya zo, hani wanda yake na haramun ne, tilas ka bar wannan abu, aka yi maka hani, to wajibi ne ka aikata ne kishiyarsa. Amma duk inda ya zo hani wanda yake ba na dole ba, to wannan shi ma baya shiga cikin me wannan ka'idar. Shi ne abin da malam ke so mu gane. Idza kana shay'u mustahabban fa innahu la yalzamu min tarkihi an yaqa al-insanu fi an-nahy. Idan abu ya zama mustahabbi ne, kamar da Allah yake ce har yau kuma, ya ayyuhal ladina amanu, a can inda yake magana akan abin da ya shafi raba nama layya, Qani'a wal mu'tar wa kulu minha, fa kulu minha, ku ci daga ne naman layyan. Shikenan sai ka yanka layya, sai ka rabar gaba ɗaya, baka ci ba, ka yi laifi, saboda ka bar umarni a nan. An ce fa kulu minha, ku ci daga naman layya. Ai baka yi laifi ba don ka ce ka sadakar gaba ɗaya, ko ba haka ba ne? Ban ba za ka samu gurbin lada, sai in dai in ba kurta ta kai wa iyalanka ba. Za kai kaɗai kana abinka, ka sa ka yanka maka layyan, ka sadakar da shi gaba ɗaya, kaga ba matsala, saboda ba wajibi ba ne wannan, amrun ne mustahab, amrun ne mustahabbun ko manduba, tilas ba ne sai ka ci daga cikin naman layyanka. Sannan har wanda aka ce wa at'imul qani'a wal mu'tar, ku ciyar da waɗanda suke da kamewa da kuma waɗanda suke nuna buƙatunsu a fili. Mutum za a ga bai da hali amma ya yi shiru, yana da kana'a a bisa wani tafsirin cikin tafsirin ma'anar kana'a. Alqana'a, shin ana nufin wanda yake mai kana'an zuci, wanda ba sa iya roƙo amma an san mabukata ne. Mu'tar kuma Usman suka ce shine wanda yake bayyana buƙatuwarsa. Zai zo ya same ku kuna cikin harkar layyan, yana da hanyar su mu'tar za su iya zama kala biyu. Akwai wanda yake mu'tar karara zai bayyana maka kuɗinsa, zai ce maka kawai ya zo yana neman bara ka bashi nama. Akwai mu'tar ɗin da kuma zai tsaya, a Alhaji an yi layya ne, ka gaskiya ragon, masha Allah, da ragon babban rago ne, yana tsaye yana ta kallon ka, Allah ya sanya alkhairi Alhaji, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, yana tsaye yana ta maimaita, sai ya wuce tafiyarsa. Shi ma wannan yana cikin ƙarƙashin mu'tar. Sai ka fahimta kai ma in an gama sai a tura masa. Idan kuma ka san dama baka san shi ba, kana ganin ba za ku ba haɗu ba, a to za ka tafi ne ka ɗan samu wajen ka tsaya ma, in an gama ka ɗan samu naka raba. Yana da kyau wannan. Sannan kuma har wa cikin mu'tar wanda zai zo ya ce maka, Alhaji dai an san dai fa na ne wannan al'amuran nan, kusan muna fama da kanmu, a dai tuna da mu Alhaji, kaga ya buƙata karara. To shi idan ka hana shi ka yi haram, sai ka hana shi, ya roƙi ka karara gashi, sai ka hana shi. Tunda ai an ce idan aka yi umarni da abu, kamar hani ne da ne kishiyarsa. To nan an umarce ka cewa ka ciyar da shi, shi ma ka ciyar da mai bayyana bukatunsa da wanda ke mai ɓoye bukatunsa da wanda ke bayyana, sai ka hana su, ka aikata haram? La, sai da ce ka yi makaruhi. An gane? Ka yi makaruhi, ba haramun ba ne ana. Shine fa'idar wannan ta'alikin da malam ke mana, don kar mutum ya fahimci cewa wannan ka'idar alami ala umum ne. La, akwai wasu halat da ke fitar da wannan ne ka'ida. Za ku iya kawo umarni ayoyi daban-daban wanda suke magana kan umarni, wanda umarnin nan ba ya fi wujub ba, ya zo cikin kwakwalwan ko hani wanda kuma hanin ba ya fi ne tahrim ba, ya dai fi karaha. Duk wanda ya zo a kawo misali don ƙara tatbiq.
Assalamu alaikum. Kamar ƙa'ida ce idan ka shigo masallaci kar ka zauna sai ka yi raka'a biyu misali.
Na, eh.
A ce in ka shigo masallaci kar ka zauna sai ka yi nafila raka'a biyu.
Na.
To sai kai zaman ka.
Eh. Kaga kai makruhi.
Eh.
Na. Ka aikata haram. Na. To muna son misalai ne na ayoyi. Alhaji ya kawo misali, masha Allah. Muna son misalai na ayoyi. Ko hadisan ya zo maka.
Hadda hadisi wala.
Eh. Da ka'idan da aka shafi hadisi, duk da muna magana ne akan qawaidut tafsir, ayoyi suka shafa, amma kuma yuwazzaf fil ahadith.
Salli qabla al-maghrib.
Kaga wannan umarni na
Thalasa.
Na salli salatan qabla al-maghrib. Kaga umarni ne ko?
Liman sha'a.
Amma sai aka samu karina liman sha'a ko a ciki. Kaga wannan bai da wani matsala. Nan mun fahimci cewa shi wannan umarnin ba wajibi ba. Dan ba kai wannan sallan ba, baka da matsala. Na.
اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا.
Na.
اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا.
Ij'alu
آخر صلاتكم بالليل وترا.
Na. To wannan malamai sun yi saɓani cewa ya hadisin da ke cewa ku sanya sallan ƙarshen sallan ku na dare shine wuturi. To ni kuma ba zan iya tashi cikin dare ba, kaga zan iya yin nafila ta yanzu in yi wuturi, in tashi kuma kafin alfijiri in yi ne in yi wasu nafilfili, saboda gudun mafi yawa galiban yanayi na kila ba na tashi akan kari sai na ji kiran sallah. An gane? Da haka shi ma nan amrul listihba an fi so, amrun ne listihba ba lil wujubi ba, ba tilas ba ne wannan umarnin da ya zo cikin hadisi, ba tilas ba ne ka sanya dole dole sai ƙar sallar da zaka yi na ƙarshe shine wuturi. La, zaka yi wuturin ka bayan sallar isha ba sharatan kamar da mafi yawa suke yi. Sannan kuma Allah ya sa ka miƙe din, sai kuma kai na filfili ba tare da ka sake yin me wuturi ba, don ba yi wuturai ne fi lailatin wahida. Na jamil, misali ne mai kyau, masha Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من الله ورضوانه.
Ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'air Allah.
وإذا حللتم فاصطادوا.
Okay, mahallin shahid ɗinka wanne farko ne ko tan ƙarshe?
وإذا حللتم فاصطادوا.
To jamil. Wa idza halaltum fasṭadu, idan kuka gama aikin hajji kuna da daman ku yi farauta. Fasṭadu, ku yi farauta. Ko ni ba mafarauci ba ne, dole ne zan farauta. Kaga amrun lil istihbab ko wal ijaza, don a halatta musu, wal jawaz. Don haka waɗanda suke ganin yin haka ɗin haramun ne ko da bayan mai tahlil, sai aka ce fa idza halaltum fasṭadu. Na jamil.
وأن تصبروا خير لكم.
Wa an tasbiru khairul lakum, ku yi haƙuri shine mafi alkhairi gare ku. Kaga ma'ana ya hutar da mutum da ya ce khairul lakum shine mafi alkhairi gare ku. Kenan idan aka cutar da kai ana son kai ne kai haƙuri. Ayi da dama suna ta ce isbiru ko wa sabiru, ya alladhina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Shikenan sai aka yi maka kake haƙuri karama ba tare da kai zalunci ba. Kaga a nan baka yi ne, baka aikata haramun ba. Rama da kai bai zama fi'ilun ne linnahi ba, baya nufin ka aikata abin da aka hana. Saboda dama umarnin da aka yi amni ne istihbab, kuma a nuna maka abin da yake aula shine ne yin haƙuri din. Na.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Na. Wannan shi ma ala khilafin ne, amma al-jumhur ala annahu wajib. An gane? Duk sanda za ku yi wani harka na bashi mai girma, to gaskiya ana son wajibi ne a rubuta shi. To amma zai iya fito makharajin ne, makharaj na galib. Kawai abin da yasa aka ce idan kuka kasance a cikin wannan, mun ɗauki ɓangaren safar kenan, amma ba shi muke magana ba, akan magana kan kitaba ake wajen rubutu. Kaga ba dole ba ne wani akwai wanda zai zo ka bashi bashi ba tare da me ka rubuta ba. Wani lokaci za kana jin kunya ce kamar wani in ce sai na rubuta, zai ɗauke ni ban kyauta masa ba. To kuma ba Allah ya kiyaye ba, wani sai ya baka kunya kuma sai ya zo ya ce ba a yi haka ba, ko kuma rai ya halinsa, kai ɗin da ka ba da bashin ka rasu ya danne ya shiru, saboda babu wani takarda da zai nuna a gida cewa kana bin sa maƙudan kuɗi kaza, don ya san ba ku rubuta ba. A ga magada sun yi hasarar mai haƙƙinsu, ko kuma shi ɗin ya rasu.
Sai ka zo ka ce ina bi Alhaji wani kaza, ya ce wannan ƙarya kawai za ka yi, na ne ina takardar da kuka rubuta. Kaga ta kowane ɓangare akwai yiwuwan a faɗa cikin cutarwa. To sai Musulunci ya kiyaye wannan amanar, ya yi ƙoƙarin kawo hanyar da za a bi a kuɓuta, sai ce duk sanda za ku yi irin wannan ku yi ne ku rubuta. Amma babu laifi irin ɗan bashin tsakanin ku ɗan 1,000, 2,000, 5,000 zuwa 10,000, ƙananan basussuka da aka saba, wannan ba ku rubuta ba, ba cutarwa ce. Amma aka ɗauki maƙudan kuɗi 100,000 zuwa sama, tunda shi ne za a ɗan ce kuɗi mai ɗan ƙima yanzu ko ranar ka ba mutum 10,000, 20,000 zuwa 50,000 ba wani kuɗi ba ne yanzu.
Wala to ai wani 1,000 ita ce ɗarin shi. Zakaran karatu maka.
Eh, nan muna magana a babin aglabiya ne Alhaji. Aglabiya. Eh, aglabiya ake magana, amma 1,000 ba a sashi a tsarin abin nan ɗaliba. Da dama mutum zai ce ya yafe har zuwa 10 zuwa 50 da dama. In mutuwa ya gitta ko wani abu ya iya abin nan ya kasa bai zai iya yafe abin nan, amma mafi yawa 100,000 mutum zai dinga jin zafin me a ce an riƙe masa. To gaskiya kuɗi masu ɗan kima yana da kyau a ce ne ire-iren wannan an rubuta, saboda irin wannan illoli da muka faɗi. Ko dai shi ya butulci ya ce bai yadda ba da ransa baka bashi, ko kuma ya mutu magadansa su ce ba a yi wannan ba, ko kuma kai ɗin ka rasu ba wani irin shi kuma ya danne ya shi ya ƙyale ya ƙi wa magadanka. Su kuma magadan dama ba su da komai a wajensu da za su record da za su iya cewa eh babanmu na bi wani, ina bin wani kaza. Allah ya sa mu dace. Musamman wannan lokacin da rashin amana ya yi yawa, ba amana yanzu cikin al'amura, to dole ya zama komai ana ƙoƙarin rubuta shi, in dai ba shi ne. Kar ka kalli cewa ah wannan amini na ne tare muka taso kai mun yi wasan ƙasa tare, a'a wannan wasu abin da amana ce. Na ko ne zai kawo misali akhi?
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد.
Yawwa, da Allah ya ce ya ku ɗayan Adam ku riƙi kwalliyan a wuraren yin sallar. Duk sanda za ku shiga masallaci ana son masallacin ku ya zama tsaf, cikin tsafta, ana son kuma ku shiga cikin tsafta. Kawai shi kenan sai muna zaune nan sai ga mafi yawa masallatan sai ga yan mai kanuka da kayan mai sai su shigo maka. Shigo wanda suka yi a nan barin ai sun bar umarni ko da aka yi a can. Shin barin wannan umarnin da suka yi yufidu tahrim, haramun suka aikata? A sai dai sai sun yi ne makruhi, saboda sun shiga cikin masallaci da abin da zai iya dan bata kafin, ko kuma wani zai kyamace su, wani zai so ya ji kamshin wannan ma, wani kuma yana ganin kila kayansa fararen kayansa ya tsaya kusa da kai za ka dan me ɓata masa kaya. To kaga duk irin wannan kamar yadda manzo Allah yake cewa wanda ci sun kada ya kusanci ne musalla na ko, to sai kai sai mutum ya ci da banzuwa ya zo masallaci, kaga ne makruhi. To duk irin wannan umarni ne ko hani ne waɗanda suke ne ba suna fa'idantar da wujuban ba, an gane, ko kuma su fa'idantar da tahrim ba inda nahi. To irin wannan ba sa shiga cikin ƙarƙashin wannan ne ka'ida da ake magana a kai, suna nan da cikin Alƙur'ani mai girma. Wa idza kana ash-shay'u amma wa amma idza kana ash-shay'u mustahabban fa innahu la yalzamu min tarkihi an yabqa al-insanu fi an-nar, wannan shine muka yanzu. Wa hadha shay'un dhakarahu ahlu al-ilm bil usul. Yace wannan ka'idar ko wannan tambihin ma'abota sani da usulul fiqh sun yi wannan bayani akan shin al'amru bi shay'i kana nahyan an diddihi 'ala al-umum, an gane? Hakanan annahyu an shay'in kana amran bi diddihi, ko akwai ihtirazat, ma'ana wuraren da aka togace. To shine ma da ya nuna mana ka'idar a nan, shine inda wannan ka'idar ke aiki a wuraren da ya zama umarni ne lil wujub, sai ya zama nahyun li anni an tarkihi lit tahrim. Shi kuma haka ne idan ya zama nahyun ne lil tahrim, Sai zama ne amran ne wujuban ko diddinsa. Amma idza kana an-nafi min bab al-madh wa at-tamattuh bi-shay fa innahu ithbatu li diddihi, wa huwa yadullu ala ittisafihi bi kamal diddihi. Fa idza nafa, ya ce amma idan ya zama abin da aka kore, wani lokaci Qur'ani yakan zo ya kore abu daga wannan far'in ka'ida ta biyu kenan, inda ake magana kore sifofi da kasassu ko suna nufin mai tabbatar da ne cikan kamala, ko kore ko kore wasu aibi daga auliya illahi na nuna ne kamalarsu. Shine ke ce idza kana nafyu min babil madhi, idan kore wanda aka yi, hani da aka yi, korewa da aka yi ya zama a babi ne na yabo, wata matuh ko neman yabawa abu, bishai neman yabawa ga abu, fa innahu ithbatu li diddi, wannan filan ana tabbatar da kishiyarsa. Idan kana nafi min babin madhi, wannan kore abin da aka yi, aibi da aka yi, ana son a yabi wannan abu, to wannan na tabbatar da kishiyar ne abin da aka yi kore, aka kore. Misali kamar da Allah yake kore wa kansa cewa mai la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, kaga wannan na tabbatar da ne qayyumiyyatillah. An gane, yana tabbatar da kishiyarsa. Wato nan a cikin ka'idar malam ya mana ta'aliki ne matuƙar fa'ida. Ta'alikin da yake son ka fahimta nan shine a ɓangare na farko na ka'idar, wanda shine umarni da abu, shin hani ne da kishiyarsa ko hani da kishiyarsa umarni ne da kishiyarsa? A hani da abu umarni da kishiyarsa shine baka wancan ka'ida cewa idan ya zama fi tahrim to haka ne, ko ya zama fi wujub, amran wujub haka yake. To sai da juz'i na biyu sai ke ce maka idan ya zama kore abu an yi shi ne min babin madhi wajen yabo ko ƙoƙarin neman a yaba wa wannan abu, to lallai ana kore kishiyarsa, ana tabbatar da ne kishiyar wannan abu, ana tabbatar da kishiyar. Fa huwa yadullu ala ittisafi bi kamal diddi, kenan yana nuna ya samu mai sifantuwa da cikan kishiyar abu. Idan aka kore mutum cewa ba makaryaci ba ne, shine an kore masa ne wannan, yana nufin ne an tabbatar masa da ne gaskiya, cikakken gaskiya. Idan aka Qur'ani ya ce ba makaryaci ba ne wannan, to yana nufin wannan abin yana cike da ne gaskiya. Fa idza nafa an nafsihi nawma, idan Allah ya kore wa kansa bacci, kamar aya da muka faɗi kamar hayati wa qayyumiyyati, wannan na nuna cikan Allah da me batsewa wajen kamalul haya da qayyumiyya ala al-umur. Wa idza nafa an nafsihi ta'ab, idan Allah ya kore wa kansa gajiya wal i'ya da kosawa wajen aiki ko yin gudanar da wasu al'amura, fali kamali qudrati, kaga Allah na nuna ne cikarsa kenan. Lokacin da Allah ya kore wa kansa ya ce shi baya gajiya, babu kuma abin da ke gagararsa, wannan ya nuna cewa Allah mai cikakken mene ƙudura. Shine yake magana cewa amma idza kana an-nafi min ba'd al-madhi wa tamattuh bi-shay, to fa innahu ithbatun li dhiddihi. Misalin wa'annan inda Allah yake cewa laqad khalaqna al-insana samawati wal ard wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub. Allah yana cewa laqad khalaqna as-samawati wal ard, haqiqa wallahi mun halicci sammai da kasai, wama bainahuma da duk abin da ke cikin su, fi sittati ayyamin, cikin kwanaki 6, wama massana min lughubin, babu wani gajiya da ya kama. Nan ka duba lughubin ya zo na kira ko, sannan kuma aka samu min har wayo ta shiga za'ida kenan, sannan aka samu nafi wa ma masana min lughub. A ƙa'idar karanta baya shi wannan ya zama na kira kenan fi siyaqin ne nafi, sannan aka samu min ziyada tufidun nas, nassan fil nafi, nafi adna, Mahma qalla wa daqqa wa saghura min at-ta'ab, me za a iya ce masa na gajiya ko min kankantarsa? Mafi ƙarancin abin da za a iya ce shine gajiya. Bai taɓa kusanta ga Allah ba, balle ma ya same shi. Da haka ma masana min lughub. Kun ga wannan tsantsan korewa Allah ne sifa na naqas. Kenan wannan yana tabbatar masa da kamalan ne kudura, kamalan ne kudura, cikar Allah da kudurarsa, babu abin da ke gagararsa ko ke buwayarsa, babu kuma wani abu da ke sanya shi ya ce. Can ƙarshen suratul Ahqaf inda Allah ya ce mi ya qabla wannan aya da ke magana irin wannan ma'ana ولم يعي بخلقهن أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر. هذا ولم يعي بجزا بجزية يسامو gajiya wajen halittarsu. Can ƙarshen suratu Yasin akwai ayoyi masu kama da wannan.
ألم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟
Na.
بلى وهو الخلاق العليم.
Jamil.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وهو
Wa huwa bi kulli shay'in alim. To kafin wayannan ayoyin, aw laysa alladhi ko
والسماوات
aw laysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum. An ga duk wannan na nuna ne kamala na kudurar Ubangiji, yana kuma kore masa dukkan wani ne naqas. Yani min ta'ab, inda ya ce wa masala min lughubin, bi ma'ana yani min ta'abin wa i'ya, wa dhalika li kamal qudratihi subhanahu wa quwwatihi. Wannan na nuna kamalar kudurar Allah da karfinsa. Kamar yadda Allah yake cewa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin ko fi samawati wala fil ard wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharra. Babu wani wanda ya'zubu yake buya daga Ubangijinka, sama yake ko cikin kasa, babu shi. La asghara wala akbar wala asghara min dhalik, babu. Kaga wannan na ƙara nuna ne kamalar Ubangiji da ihatarsa da kulli shay. Wa innama qulna bidhalika, Sheikh Usaimin ya ce mun wannan bayani ne li'anna an-nafy al-mahdh 'adam al-mahd, saboda korewa tsantsan korewa kawai a kore ba tare da kuma an kawo kishiyarsa ba, sai zama adamu mahd, kamar dama ai abu ne wanda babu shi, to me kuma amfani ne a ce za a kawo shi? To tun da ku an kore shi, yana nuna akwai ne, akwai kishiyarsa kenan, sai a tabbatar da abin da yake ne yake shi ne akasin wancan. Tunda an kore Allah baya gajiya, kenan Allah mai cikakken ne kudura. Hakanan wal adamul mahd laysa shay'an fadlan an an yakuna kamalan, balle ma a ce wannan ne cikan wani abu ne. Wali hada naqulu ma min sifatin nafaha Allahu an nafsi illa wa hiya tatadammanu thubutan muqabilan li hadha an-nafi. Babu wani sifan da Allah zai kore wa kansa face ta ƙunshi ne wata sifar wacce take kishiyar wanda ma Allah ya kore wa kansa. In Allah ya kore wa kansa kaza, to ya sifantu da ne kishiyar wannan. Sabanin hani ko umarni, wanda zai iya duba ne ba dole ba ne, amma in dai Allah ya kore wa kansa wani abu mummuna, to tabbas babu makawa ya sifantu da ne da kishiyarsa, in dai abin na da kishiya. Haka nan ya kore wa bayansa na ƙwarai mummunar sifa, kenan kai tsaye ya tabbatar musu da me kishiyar kyakkyawan wannan sifa. Haka nan ya tabbatar musu da kyakkyawan sifa ko ya tabbatar wa kansa da sifa na kamala, wannan kai tsaye ya kore wa kansa ne Sifatun naqsi ko duk wani sifa na naqsi ya kore wa kansa, ya kore kuma awliya. Wa illa law kanat nafyan mahdhan lam takun kamala. Inda a ce kawai da za inda Allah yake cewa masana min lughubin ɗin nan, an kore wannan abun dama lughubin ne gaba ɗaya babu shi kuma bai da kishiya. To kaga wannan zai zama mai babu wani kamala ce. Abinda bai da kishiya kawai ka kore shi, to dama ba wani kamala ce. Amma tunda gajiya akwai rashin ne gajiya ko, to kenan in an kore gajiya kaga an tabbatar da ne rashin gajiya. Da ya ce wala ta'khudhuhu la ta'khudhuhu sinatun wala naw, kishiyar bacci shine ne to rashin bacci. Kaga a nan inda a ce kawai bacci bai da kishiya shine nafiyul mahd, babu, in bai da kishiya to me amfanin kore shi? Da aka kore shi cewa baya bacci, to me za mu gane? Dama ai bacci ba wani abu ba ne. Amma da aka ce tun da bacci na da kishiya ya kore wa kansa bacci, kaga mun fahimci cewa ya tabbatar wa kansa da me? Da rashin bacci. Qayyumiyya haya kenan, ya tabbatar wa kansa da rayuwa, don bacci ai ƙaramin me na. Wallahu ta'ala a'la wa ala. Wannan shine ta'liqin da Sheikh Usaimin yayi akan wannan. Allah ya ji kansu baki ɗaya musu rahma, ya amfani mu da ilimin su insha Allah. Lura da lokaci za mu tsaya nan sai mu tashi a ka'ida ta 33 insha Allah. Akwai tambaya? Idan babu tambaya, abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure Allah ya nuna mana kuskuren ya ba mu ikon gyarawa. Allah muke roƙonsa da sunayensa kyawawa da sifofinsa mafi ɗaukaka ya ƙara mana fahimta cikin addininsa. Ya Allah ka ƙara mana fahimta cikin addininka. Ya Allah ka ƙara mana fahimta cikin addininka. Ya Allah ka azurta mu da imani nagartacce. Ya Allah ka azurta mu da imani nagartacce. Ka azurta mu da arziki mai albarka. Ya Allah ka ba mu arziki mai albarka. Ya Allah ka ba mu arziki na halal mai albarka. Ya Allah ka azurta mu da arziki na halal mai albarka. Ya Allah ka azurta mu, ka azurta zuri'anmu da ilimi mai amfani. Ya Allah ka azurta mu, ka azurta zuri'anmu da ilimi mai amfani. Ya Allah ka azurta mu da aiki na ƙwarai. Ya Allah ka azurta mu da aiki na ƙwarai. Ya Allah ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa kakanninmu, ka gafarta wa dangin musulmai da suka riga mu gidan gaskiya. Ya Allah ka sanya kabarin su dausayi na aljanna. Ya Allah ka sanya firdausul a'la makoma gare su da mu baki ɗaya. Ya Allah kunci da muke ciki, ya Allah ka yaye mana. Ya Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa, muna tawassuli da zama da muke a ɗakinka domin fahimtar addininka. Ya Allah ka yaye mana damuwa da muke ciki. Ya Allah ka yaye mana damuwa da muke ciki. Ya Allah ka yaye mana matsalan tsaro da muke fama da shi. Ka aminta mu cikin gidajenmu, cikin hanyoyinmu, cikin garuruwanmu. Ya Allah ka azurta mu da aminci cikin garuruwanmu da gidajenmu. Ya Allah ka aminta mu cikin gidajenmu da hanyoyinmu da garuruwanmu. Ya Allah ka sako ni'ima da alkhairi da albarka da aminci a wannan ƙasa tamu Najeriya da sauran ƙasashen musulmai baki ɗaya. Ya Allah ka sako alkhairi da albarka da aminci da ni'ima a wannan ƙasa tamu Najeriya da sauran ƙasashen musulmai baki ɗaya. Ya Allah wanda ke nufin, duk mutumin da ke nufin wannan ƙasa tamu Najeriya da al'umman ƙasar da alkhairi, ya Allah ka yi riko da hannunsa zuwa ga dukkan alkhairi. Ya Allah ka riko da hannunsa zuwa dukkan alkhairi. Ya Allah ka haskaka masa hanya. Ya Allah ka ƙara masa juriya da haƙuri wajen taimakawa wannan ƙasa da al'umma. Duk wanda ke nufin wannan ƙasa da sharri, sawa'un mutum ne wanda yake zaman kankin kansa ko jagora ne, yana kuma nufin al'umman wannan ƙasar da sharri, ya Allah ka maida masa sharrinsa a kansa. Ya Allah ka maida masa sharrinsa a kansa. Ya Allah ka ɗebe lafiya da yake tare da shi. Ya Allah ka ɗauke masa lafiya da yake jin daɗi da ita. Ya Allah ka addabe shi da musibu. Ya Allah ka ƙwace dukiya da yake amfani da shi wajen musguna al'umma.
Ya Allah, ka ƙwace dukiya da yake amfani da shi wajen musgunawa al'umma. Ya Allah, ka hutar da mu daga sharrinsa. Ya Allah, ka hutar da mu daga sharrinsa. Ya Allah, ka hutar da mu daga sharrinsa. Ya Allah, ka kawo mana zaman lafiya. Ya Allah, ka ɗauke mana wannan musiba da tsadar rayuwa. Ya Allah, ka kawo mana sauƙin rayuwa. Ya Allah, ka kawo mana sauƙin rayuwa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.